Amincin Allah ya tabbata a gare ku. A wannan bidiyo zan yi nuni akan yadda za mu sayi coin a kasuwar OKX da kuma yadda za mu siyar da coin ɗin a kasuwar ta OKX mu tura kuɗaɗenmu zuwa bankunanmu na gida. Da farko dai, domin siyan coin a OKX dole muna buƙatar kuɗin da za mu sayi wannan coin ɗin da shi. Wanda za mu yi amfani da ko Satoshi a matsayin misalin coin ɗin da za a yi gwaji a kan shi. To sai dai abin tambaya, ta wace hanya ce za mu iya shigo da kuɗin da zai saya mana Core ɗin a cikin kasuwar ta OKX? Amsa, akwai hanyoyi da dama. Na ɗaya, za mu iya amfani da ATM ɗinmu na banki kai tsaye mu zaro kuɗin daga bankinmu na gida. Sai dai kuma kash, wasu ƙasashen a faɗin duniya sun tsinke duk wata alaƙa da za ta haɗa bankunansu da kuma exchanges na cryptocurrency. Don haka batun mutum ya yi amfani da ATM domin shigar da kuɗi cikin kasuwannin crypto an haramta shi a sashen wasu ƙasashe. Misali, a Afirka ƙasashe guda huɗu, wato Tunisia, Egypt, Morocco da kuma Algeria, dukkaninsu officially, ma'ana a hukumance kwata-kwata an haramta aiwatar da kasuwancin cryptocurrency. Sauran ƙasashen kuma na Afirka, wanda kuma Najeriya tana daga ciki, sai kuma Kamaru, Chadi, Niger da dai sauransu, su kuma ba kwata-kwata aka haramta cryptocurrency ba, a'a, kawai abin da ba su yarda da shi ba shine alaƙanta bankuna alaƙa ta kai tsaye da kasuwannin na cryptocurrency. A taƙaice dai, kasuwar Binance ita ce ta fara fito da wani tsari wanda mutum zai iya shigo da kuma fitar da kuɗi cikin kasuwar crypto kuma kuɗin ƙasarsa, sannan ba tare da bankinsa sun fahimci cewa cikin kasuwar crypto kai tsaye ya shigar ko kuma fitar da kuɗin ba, wanda tsarin ya maye gurbin waccan hanyar da aka toshe ne ta amfani da ATM da sauran hanyoyin da zaka shigar da kuɗi cikin sauƙi. Tsarin ba komai ba ne face shi ake kira da P2P, ma'ana peer to peer. To don haka yanzu zan yi nuni akan yadda ake P2P domin shigo da kuɗi cikin kasuwar ta OKX da kuma fitar da kuɗi daga cikin kasuwar ta OKX zuwa local banks, su ne kamar Taj Bank, Jaiz Bank, First Bank, Access Bank, GT Bank da sauran bankuna da muke da su. A taƙaice dai, domin shigo da kuɗi kasuwar ta OKX ta hanyar P2P, za mu taɓa nan wurin aka sanya buy crypto. Zai nuna mana option guda biyu. Option na ɗaya shine P2P na shaf shaf, wanda kuma ya fi sauƙin yi ga ɗan koyo, ma'ana idan ya kasance kai ɗan koyo ne farkon farawa, amfani da option na farko, Express P2P, zai fiye maka sauƙin yinsa cikin salama domin ya taƙaita wasu abubuwan. Sai kuma option na biyu, wanda mutum shi da karan kansa ne zai zaɓo wanda zai siya ko kuma siyarwa da dala ɗin a hannunsa. Don haka dai kowace hanya za mu yi nuni akan yadda ake amfani da ita, wanda kuma za mu fara da option na farko. Sai mu taɓa nan inda suka sanya buy, zai nuna mana jeren giyar waɗansu currencies da za mu iya sayan su. To farko dai abin da za mu fara lura shine da wane kuɗi ne za mu iya sayan Core ɗin a yanzu? Amsa, a yanzu haka dai trading pairs na Core ƙwara biyu ne kacal, akwai USDT da kuma USDC. Da haka tunda dai haka ne, yanzu za mu sayi dala ta USDT. Idan muka taɓa USDT zai kawo mu nan inda za mu rubuta adadin kuɗin da za mu shigo da su cikin OKX ɗin namu. Masu amfani da sefa da sauran kuɗaɗe za su ga sunan currency ɗin ya bayyana a nan, sai su rubuta adadin kuɗin da suke so su shigo da shi, wanda in ka shigo da shi za a baka adadin dalar da take makamancin wannan kuɗin. Sai dai mu lura sun ce mana daga 400 ne zuwa sama za mu iya yin oda ɗinsa domin mu sayi USDT ɗin. Haka yanzu dai bari mu sanya 8,000 a matsayin kuɗin da za mu sayi USDT ɗin da ita. Ba wai a naira ɗin za ta zo mana ba, a'a, za ta zo mana ne a USDT. Sai mu taɓa buy USDT, zai buɗe mana nan shafin, inda a nan za su gaya mana adadin USDT ɗin da za a bamu da ƙimar kuɗin da ya kai 8,000, shine za su bamu USDT ɗin da ya kai guda 10.6. Mun gama kammalawa, kawai sai mu danna next. Nan ana so mu sake confirm domin tabbatar da shin oda ɗin haka take babu matsala. Idan i, kawai za mu danna pay, sai mu sake danna continue. Mataki na ƙarshe kuma za mu bi mataki uku ne domin kammala oda ɗinmu a yanzu. Da farko, OKX Sun ba mu wani mutum mai suna Olagun Samson Olatunji domin mu tura masa kuɗin da ya kai ₦8,000 a bankinsa mai suna PalmPay. Sannan account number ɗin shi su ne 9039018087. Sai bayan mun tura masa ne mun tabbatar kuɗin ya tafi successfully zuwa bankinsa, sai mu zo mu taɓa nan inda aka sanya "payment completed", ma'ana mun tabbatar da cewa mun biya shi kuɗin. Wannan shine matakin da in mun bi shi kuma wanda muka biya shi wannan kuɗin zai sakar mana wannan dala ɗin da take daidai da kimar 8,000, wadda ita ce USDT ƙwara 10.8. Sai dai ta hanyar tura kuɗi, mutum zai iya tafiya wajen masu POS, sai ku ba shi account details ɗin wannan mutumin da aka nuno mana, OKX suka nuna mana. Ku ce ya tura muku 8,000 a cikin account ɗin na Olagun Olatunji. To bayan ya tura kuɗin successfully, sai mu taɓa completed. Ba wai mutum dole sai ya tura ta wayarsa ba. Amma kuma wanda yake da mobile app a wayarsa ko kuma wallet, kawai zai shiga mobile app ɗinsa ne sai ya tura masa kuɗin. Wanda mu ma yanzu PalmPay ɗin za mu yi amfani da shi wajen tura wannan Olatunji kuɗinsa ₦8,000. Don haka bari mu shiga wallet ɗin namu na PalmPay domin mu tura masa kuɗin. Yauwa, a nan wajen rubuta narration, kar mu rubuta wani abu da yake da alaƙa da crypto sam, don kar banki su iya shinshinar wannan transaction ɗin da zamu yana da alaƙa da harkar cryptocurrency. A ƙarshe kuma, abun shawara shine duk wanda zai yi mu'amala ta crypto, kusan yana da muhimmanci ya mallaki ɗayan bankuna ƙwara uku da muke da su, ko kuma dukkaninsu ma idan so samu ne ka mallake su. Bankunan su ne kamar akwai Kuda Bank, akwai PalmPay, sai Opay, domin sun fi sauƙin mu'amala ta wajen gudanar da transaction ɗin na crypto. Yauwa, yanzu tunda mun riga da mun tura masa ₦8,000 ɗin, sai mu koma OKX ɗinmu mu bayyana cewa mun tura masa wannan kuɗin. Don haka shi ma sai ya turo mana da dala ɗinmu ƙwara 10.6. Sai dai kuma wanda ya san wayarsa ba ta riƙe minimizing ko kuma wani dalili na daban, to zai iya amfani da wata wayar domin ya tura kuɗin ta ciki. A taƙaice dai, tunda mun tabbatar da mun kammala tura kuɗin, za mu taɓa payment completed. OKX za su gargaɗe mu cewa shin tabbatar cewa mun biya ku wannan kuɗin ₦8,000 a account na Olagun? Idan mun tabbatar, sai mu taɓa nan yayi marking. Idan kuma muka tabbatar da mun biya kuma ba mu biya ba ɗin, muka yi ƙarya, to za su ɗauki matakin suspending na asusunmu na OKX. To yanzu dai tunda mun tabbatar mun biya kuɗin ga Olagun, sai mu taɓa confirm payment. Za su ce mana pending for sellers release, ma'ana ana dakon shi Olagun ɗin ya sakar mana dala ɗinmu. Wanda kuma tsawon lokacin da ake tsammanin ya sakar mana dala ɗin ba zai haura mintuna 14 ba. Sai dai kuma idan aka samu akasi har mintuna 14 suka kammala irga kansu kuma Olagun ɗin bai sakar mana USDT ɗinmu ba, za mu iya taɓa nan wurin kai tsaye domin mu kira shi a waya. Lambarsa za ta fito, mu kira shi kai tsaye mu bibiyi kadin abin da ke faruwa. Ko kuma za mu iya taɓa nan domin tura masa da saƙon rubutu kamar na message. Shi ne misali za mu ce, "Hi wane, ya muka ji shiru har yanzu baka sakar mana dala ɗinmu ba, bula bula haka da sauransu." To amfanin yin hakan, wataƙila yana can can yana sabgoginsa, bai ma san ka tura kuɗin ba. Don haka wannan zai zama a matsayin tunatarwa. Bari dai mu koma yanzu mu jira shi. To alhamdulillah, gashi ma har ya sakar mana dala ɗin, dala 10.6. Shikenan, yanzu idan muka dawo baya, za mu ga dala 10 ya ƙaru akan kuɗin asalin kuɗin da muke da shi a baya. Wannan ita ce hanya ta farko, wato P2P na shaf shaf, wanda OKX ɗin su za su zaɓo mana wanda ya fi dacewa mu sayi dala ɗin a wajensa. A taƙaice dai mun kammala da option na farko, yanzu nuna mana yadda za mu yi P2P na option na biyu. Da farko za mu taɓa buy crypto, sai mu taɓa option na biyu, sai mu tabbata muna kan buy ne ba sell ba kamar yadda muke a yanzu. A nan ƙasa kuma za su mu ga an jero mana jeren waɗanda za mu iya sayan dala a wajensu. Sai dai kafin mu zaɓi mutum, Za mu fara la'akari da abubuwa huɗu ne zuwa biyar. Abu na farko, za mu yi la'akari da shin so nawa ya taɓa gudanar da transaction ɗin ga sauran mutane, ma'ana so nawa ya taɓa siyarwa da mutane ko siyan dala a hannun mutane. Sannan wani accuracy OKX suka bashi, ma'ana accuracy shine yanayin ƙwazon shi a wajen gudanar da transaction ɗin, saurinsa da kuma gudanar da aikinsa shaf-shaf ba tare da an samu matsala ba. To wani accuracy yake da shi? Idan muka ga accuracy nashi ya haura 90 cikin 100, to gaskiya ya cancanta mu zaɓe shi, musamman idan muka ga yayi transaction ɗin da yawa ga mutane da dama. Abu na biyu da za mu yi la'akari shine a wani farashi yake sai da wannan dala ɗin shi. Da haka sai mu duba farashi mai ɗan sauƙi-sauƙi sai mu zaɓa. Abu na uku, za mu yi la'akari da order size nashi, ma'ana dala daga kan ta nawa da nawa yake iya sayarwa. Kun ga shi wannan ya ce zai iya sayar da dala ɗin shi daga kan ta ₦1,000 zuwa ta ₦7,575, ma'ana wanda sai siye dala a tsakankanin ta 1,000 zuwa ta 7,575, to zai iya siya a gurin shi. Sannan kuma guda nawa dala ɗin ta rage masa a wajensa, shi ma za mu yi la'akari da shi. Sai abu na huɗu, za mu yi la'akari da nan wajen da suka sanya buy. Idan muka ga an sanya buy, to a yanzu yana nuna mutum za mu iya siyan dala a gurinsa. Idan kuma muka ga an sanya unqualified, to yana tabbatar da cewa OKX sun dakatar da shi, an yi suspending ɗin shi, watakila ya yi wani laifi ne. Kun ga kenan ko mun duba cancanta shi ta ɓangarori da dama kuma muka ga an saka unqualified, to ba za mu iya siyan dala a gare shi ba saboda an dakatar da shi da a transaction da mutane. Don haka dai yanzu bari mu dudduba wanda muka ga ya kwanta mana a rai kuma ya cika sharuɗan da ake so, sai mu zaɓe shi mu sayi dala a gurin shi. Yauwa kamar misalin ɗazu na order size, idan kuka lura ga wani mai suna Fastest Payer, ya cika duk wani abu da ake da buƙata ya cika, kuma ga dala ɗin shi tana da sauƙi. Sannan kuma har option na bankin da mutum zai tura masa kuɗin ta cikinsa, yana da bankuna uku ne, su ne yana da Kuda Bank, Access Bank da GT Bank, duk zaka iya amfani da su wajen tura masa wannan kuɗin. Sai dai kuma kash, inda matsalar take shine duk wanda zai sayi dala ɗin da ta yi ta ƙasa da ₦50,000, to ba zai iya sayan sa a gurinsa ba. Kun ga kenan dole mu haƙura da ciniki da shi, saboda dala ɗin da za mu siya ta yi ƙasa da 50,000, za mu siya da 8,000 ne, to kun ga ba zai yiwu mu zaɓe shi ba. To bari dai mu ci gaba da dubawa. Yauwa ga wani Invisible X, dala ɗin shi idan muka lura tana da sauƙi, kuma mutum ko ta ₦1,000 zai iya siya a gunsa. Sannan ga accuracy ɗin shi ya kai 91%, kaso 91 cikin 100 na cancantar shi. Sannan kuma OKX ba su yi unqualified ɗin shi ba, da haka bari mu zaɓe shi yanzu a matsayin wanda za mu sayi dala ɗin a gunsa. A nan yadda kuka gani, matakin da muka bi a ɗazu iri ɗaya ne da yanzu, duk iri ɗaya ne. A ɗazu kawai dai OKX gaba ɗaya sun hutar da mu tafiya binciken wanda ya kamata mu sayi dala ɗin a gunsa ta hanyar duba accuracy, order size, farashi da sauransu. Gaba ɗaya su sun takaita mana, kawai sun zaɓo mana wanda ya cancanta kai tsaye, sai mu tura masa kuɗin mu danna payment. Kun ga kenan an takaita mana bincike da sauransu. Ai kamar zan iya cewa kusan mutumin iri ɗaya ne da na ɗazu. Invisible ɗin da OKX suka zaɓar mana a ɗazu muka siyi dala a gunsa na 8,000 shine dai yanzu muka sake zaɓa again. To don haka dai a taƙaice matakin da muka bi muka biya shi a ɗazu su ne matakan da za mu bi a yanzu ma mu biya shi. Bayan mun tura masa, sai mu zo mu danna payment completed. Muna sa shi kenan, shi kuma zai saka mana dala. Wannan dai shine a taƙaice game da yadda ake P2P domin sayen dala ta USDT a kasuwar OKX Exchange. Abin da ya rage mana yanzu shine yadda za mu sayi coin a kasuwar ta OKX. Wanda kamar yadda na ce, za mu yi amfani da ko ne a matsayin coin ɗin da za mu yi misali nunayya a kan shi. Sai dai na manta da wani abu. Mu ƙaddara cewa mutum ya tafi ya tura wa wanda aka zaɓo masa ko kuma wanda ya zaɓa zai tura masa kuɗin ya sakar masa dala. To ƙaddara mutum ka tafi ka tura masa, ko kuma ka yi minimizing ka je ka tura masa wannan kuɗin, ko kuma aka samu matsala wayarsa caji ya ɗauke, ko kuma wani abu na daban, sai aka yi akasi da mutum ya dawo OKX ɗin shi sai ka ga wajen order ɗin ya ɗauke, ma'ana inda zaka danna I complete "Payment completed", sai kaga babu wajen, kuma bayan ka riga ka tura kuɗin. To yanzu yaya mutum zai yi ya koma ɓangaren order ɗin domin ya ci gaba da transaction ɗin da wannan mutumin? To amsa ga nunayya, za mu nuna yadda za ka koma inda kake domin ka ci gaba da transaction ɗin da mutumin da ka soma.
Kaddara mutum bayan ya riga ya tura, ya fita ya tura kuɗin, da muka shiga OKX ɗin sai muka ga ya da mu nan. To kai tsaye za ku taɓa wajen notification ɗin nan, in ya buɗe sai ku taɓa ɓangaren message, sai ku lalibi a cikin sunayen wanda kuka fara order ɗin da shi. To sai ku lalibi sunansa. Mu dai fara da Invisible, sai ku clicking a kansa. Kuna clicking za ku ga inda aka yi notification ɗin na order ɗin ku ya bayyana a sama. To sai ku danna, sai ku ɗora, ku ci gaba daga inda kuka tsaya. Sannan mu lura sosai fa da mintunan da suke irgawa. Minti 14 nan da suka bamu mu je mu sa kuɗi, idan har ba a sa cikin wannan minti 14 ba, to order automatically za ta yi cancel da kanta. Idan kuma ya zamana ta yi cancel da kanta, automatically ta yi cancel, kuma ka je ka sa kuɗi, to za a samu matsala. Mu lura sosai, mu aiki da lokaci.
Abin da ya rage mana yanzu shine yadda za mu sayi coin a kasuwar ta OKX. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Kafin mu ida zuwa mu sayi coin, sai mun fara tabbatar da wani abu. Abin shine za mu danna nan wajen asset, sai mu taɓa daidai nan wurin, wato inda suka sanya funding account. Za mu ga USDT ɗin da muka saya a yanzu ƙwara 10 suna sashin funding account. Idan kuwa haka ne, dole sai mun fara ɗaukar ta daga funding account mun maida ita ɓangaren trading account, sannan za mu iya sayan coin da su. Da haka yanzu za mu ɗauko USDT ɗinmu daga funding account mu maida shi trading account, wanda haka ne zai ba mu damar iya mu'amala da ita ta siyan coin. Don haka domin transfer na USDT daga funding account su koma trading account, za mu taɓa daidai nan da aka rubuta transfer. A nan suna ce mana za mu transfer na asset ɗinmu da yake ɓangaren funding account ya koma trading account. Dole account ɗin da za a fitar da asset daga cikinsa shine zai zo a farko, sai wanda za a mayar a cikinsa ya zo a na biyu, kamar yadda ya nuna mana a nan. Idan kuma mutum yana so ya juya su, kawai zai iya taɓa waɗannan kibiyoyin, trading ya koma wajen funding, funding ya dawo wajen trading. Ya danganta daga inda kake so ka juya ka mai da shi. Don haka dai a nan ƙasa za mu rubuta adadin USDT ɗin da za mu yi transfer ɗin shi ya koma trading account. Idan kuma duka mutum yake so ya transfer ɗin shi, ma'ana ya ɗauke duk abin da yake funding account ya mai da shi trading account, kawai sai mu danna transfer all. Daga nan sai mu danna confirm. Zai ce mana transfer successful. Shikenan, yanzu ya yi, mun yi transfer na asset ɗinmu daga funding zuwa trading account. Yawa yanzu za mu koma one page domin siyan Core ɗin. Da haka domin siyan Core za mu taɓa daidai search icon ɗin nan. Sai mu rubuta sunan coin ɗin da muke so za mu siya, wanda mun ce za mu siyi Core ne yanzu. Kamar yadda muka ce, a yanzu za a iya sayan Core ne kaɗai da USDT ko kuma USDC. Su ne ake kira da trading pairs. To don haka tun da USDT gare mu, ma'ana ita muke da ita yanzu, sai mu taɓa Core ɗin da USDT yake a jikinsa, ma'ana Core mai USDT. Bayan mun taɓa again, sai mu taɓa trade. Zai kawo mu nan. Nan kuma ana buƙatar za mu iya sanya adadin Core ɗin ƙwara nawa muke so za mu saya, ko kuma za mu iya taɓa ɗayan huɗun nan domin mu nuna na adadin da za mu siya a cikin kuɗinmu. Shin muna so mu saye na 25% na yawan kuɗin da muke da shi, ko kuma muna so mu sayi na rabin kuɗinmu ne, ko kuma na dukkanin kuɗinmu muke so mu sayi Core ɗin da shi? Da haka ya danganta da yanayin na nawa kake so ka siya. Misali, kamar mu da muke da na $10, to za mu sayi Core ne na $10 gaba ɗaya. Da haka sai mu danna 100%. Idan kuma na rabin kuɗinka kake so ka siya, kana da $10 a account ɗinka, kana so ka sayi na $5, sai ka danna 50%. Idan ma ba haka ba, za ka iya danna nan ka rubuta adadin dala ɗin, ko kuma ka danna nan ka rubuta adadin kuɗin da kake so ka siya. Su za su juya maka. In ka sa na dala na duka kuɗinka, za su ce to a duka kuɗinka ga adadin kuɗin za su baka a nan. Kamar yadda muka sa a yanzu, sun ce za su bamu 3.7 Core a matsayin $10. Bayan mun gama ware abin da muke so mu siya, sai mu danna nan inda suka sanya buy Core.
Waɗannan rubuce-rubuce da muka gani dukka kar mu damu da su, mu share su, sai mu danna nan inda su sanya confirm. Shi kenan, yanzu successfully an saya mana Core na $10. Idan muka koma ɓangaren asset ɗinmu, mun sayi Core ɗinmu ƙwara 3.7 a matsayin $10. To, don kar bidiyon ya tsayi, za mu dakata a nan. Sai a bidiyo na gaba za mu ƙarashe nuni akan kuma yadda za mu sai da Core ɗin da kuma yadda za mu tura kuɗin ya zo kan bankinmu na gida. Duba da akwai abubuwan da suke buƙatar a bayani sosai dalla-dalla, saboda al'amari ne na kuɗi, ana buƙatar a bayani a fayyace domin kar a samu matsala, mutum ya zo ya asara ta kuɗin shi. Wannan dai shi ne a taƙaice. Muna murnar farin cikin kasancewa tare da mu a wannan YouTube channel Bin Usman TV.